Rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, mun ji daɗi da kuka samu zarafin sake samun daman kasancewa tare da mu a wannan shiri da muka wa take Bakin Zare, wanda shiri ne da yake laluban yanda za a samo bakin zaren saƙa rayuwar duniya da lahira. Rayuwarmu ta duniya tana fama da abubuwa iri-iri, rigingimu da matsaloli da tashin hankali, tsadar rayuwa, rashin tausayi, kashe-kashe da sauransu. Dole mu lalubi hanyoyin da za mu samu mafita. A yau shirin zai ba da fifiko ne akan abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu, musamman zanga-zanga da ake fama da ita wacce ta raba ƙasar kashi biyu. Kashi na farko, kudancin ƙasa, ana zanga-zanga mai girma akan End SARS or End Police Brutality. Kashi na biyu, arewacin ƙasa, ana fama da zanga-zanga akan kashe-kashe da ake yi a arewacin Najeriya. Kasancewar ba yau muka fara magana akan waɗannan abubuwa ba, kacokan wannan shiri a yau zai mai da hankali wajen bitar matsalolin da kuma ba da shawara akan menene mafita. Farkon abin da nake so mu lura da shi a wannan gaba shine hatsarin da muke ciki, domin zanga-zanga ana fara ta a wurare da dama a duniya akan wani abu, ƙarshe ya zama wani abu. Na sani kun san ba Najeriya kaɗai ake zanga-zanga a wannan lokaci ko a wannan zamani ba. Misali, kaga Thailand an yi zanga-zanga wurare da dama, amma ina so mu ɗauki darussa muhimmai daga ƙasashe biyu. Ƙasa ta farko da nake so mu ɗauki darasi a kanta ita ce ƙasar Libya. Zanga-zanga ta kai su ga ba rasa gwamnatin da take ci a lokacin da aka yi zanga-zanga kawai ba, a'a, ta kai su ga yanzu babu ƙwaƙƙwarar gwamnati da za ka ce guda ɗaya ce tana mulki a ƙasa.
Wannan kuma ba ƙaramin bala'i ba ne. Sannan ka ɗauki bore da zanga-zanga da tashin hankali da ya dinga faruwa iri-iri a Sudan, wanda ya kai ga raba ƙasar. Yau in ba duka ƙasar ba, wani ɓangare na ƙasar yana da na sani. Don haka zanga-zangan nan mu bi ta a hankali. Darasi na biyu da nake so mu ɗauka shine daga cikin gida. Na sani dukkanku, duk mai saurare na, in dai yana da tunani ba zai saɓa da ni ba in na ce matsalolin ƙasan nan suna da yawa, musamman matsalolin da suka shafi matasanmu. Babu kudu, babu arewa akan matsalolin nan. Matsalar tattalin arziki, taɓarɓarewar ilimi, rashin aikin yi, rashin samun dama a siyasance, matsala ce da ta shafi matasan ƙasarmu gaba ɗaya. Amma ku lura da cewa ko dai a hikimance aka tsara, ko kuma wani coincidence, wani abu ne kawai da ya afku haka nan babu shiri, an raba kan matasan Najeriya zuwa kashi biyu akan wannan zanga-zanga da ake ciki. Kudu daban, arewa daban, kowa abin da yake faɗa daban. Maimakon a ce yau matasan nan ana haɗe, ana magana da murya ɗaya, ana magana akan matsalolin matasa. Wannan yana da hatsari ga ƙasar gaba ɗayanta. Ba ma fata ya kai ga raba ƙasa, duk da cewa yanzu ƙasar a raba take a aikace, amma a hukumance ne ba a raba take ba. Amma an ka lura da yanayinmu, a raba muke. In ba haka ba, yaya za a yi a ce idan SARS na da matsala a kudu, a arewa ba su da matsala, shikenan arewa ya zama ba ta da matsala, inda ya ƙasa ɗaya ce? Idan kashe-kashe yana faruwa a arewa, in baya faruwa a kudu, ba ruwan kudu, in dai ƙasa ɗaya ce. Me yasa ba zai zama cewa ciwon arewa ciwon kudu ba ne, in dai ƙasa ɗaya ce? Me yasa ba zai zama ciwon kudu ciwon arewa ba ne, in dai ƙasa ɗaya ce? Me yasa matasan ƙasan nan ba zai zama cewa matsalar su guda ɗaya ba ce, in dai ƙasa ɗaya ce? Amma inda abin ya fi ban tsoro a zanga-zangar nan shine mu arewacin Najeriya, abin da aka mana a wannan zanga-zangar yana da ban tsoro, yana nema ya nuna cewa matasanmu daban, manyanmu daban. Misalin da zan baka shine a zanga-zangar 'yan kudu manya fa sun shiga. A arewa wataƙila akwai manya, to suna ɓoye, ba su fito ba. Har yanzu shi ma wannan saƙon da yake bayarwa ba mai kyau ba ne, saboda muna gudun kada mu koma gidan jiya. Kun sani an taɓa samun matasan arewa sun yi bore ma manyansu, sun yi ƙone-ƙone, sun yi zage-zage, sun cima manyansu mutunci saboda kasancewar yanayin siyasa an rabu biyu. Nan ba ina so in fama rauni ba ne, ina so ne in ba ku haƙuri, manyanmu da ƙanananmu, ina nufin manya da matasa.
Lokaci ya yi da za ku taru wuri guda ku gane menene ciwon Arewa ko kuma menene ciwon Najeriya, kuma ya za a yi a magance. Kashe-kashen nan a cikinmu, ina nufin a cikin 'yan Arewa, akwai waɗanda suka yi hange tuntuni fa. In za mu wa kanmu adalci, akwai waɗanda suka yi hange tuntuni, suka hango cewa wannan kashe-kashe ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Ban san iya mutanen da suka yi hange ba, ban san matsayinsu a cikin al'umma ba, amma ni ina magana ne a matsayin kaina, ba a matsayin wani ba, a matsayin kaina, a matsayin Muhammad Nuru Khalid. Zan tuna muku shekaru 2 baya akan kashe-kashen Zamfara. Lokacin da muka hango, muka yi magana, na yi hutubar Juma'a, na yi magana akan wannan, kuma na faɗa muku cewa ba za a iya zuwa gonar wani daga cikin manyan Arewa ko manyan Najeriya a kashe kaji adadin da ake kashe ku ba, a ja baki a yi shiru, ba zai yiwu ba.
Idan gonar wani ake zuwa a kashe kaji, da yanzu an yi maganin abin. Kajin gonar wani wallahi ba isa a kashe su haka ba. Ai suna da gonaki, ka je mana ka dan gwada mana, ka je ka kashe gonakai ba iya kaji a gonakansu ba iyaka, ka gani za a ƙyale mutum? Ai dan mu ake kashewa, wallahi wasu kabilun kuma ba za a musu haka ba.
Ku tuna, ku ɗauko wannan bidiyon, ku bi shi, ku duba, ku gani. Amma a lokacin me ya faru? Maimakon manya su tashi su yi magana su ce e, gaskiya ne, ya kamata a yi wani abu, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ba da iko ba. Ku dawo ku ɗauki lokacin da na sanya uniform ɗin Hisba, har wasu suka ce uniform ɗin soja. Na yi zafi, na ce don me za a dinga mayar da matanmu zawarawa? Don me za a dinga wa matanmu fyaɗe? Don me za a dinga mayar da 'ya'yanmu marayu? Ba za mu yi shiru ba. Har na faɗi wata magana, na ce ba ni ya kamata in yi maganar ba, manya ya kamata su yi magana.
Magana akan tsaro, na sha faɗa a karatuttukan da nake a nan, na ce in ba dan akwai matsala a ƙasar nan ba, mu karatunmu kawai da sai ya zauna akan ruku'u, sujada, tahiya, sallama. Duk abin da ya shafi gwamnati da wata siyasa, wannan ba harkar mu bace. Amma a lokacin da kuka sake ya zama a ƙasa ba za a yi zaɓe ba sai an kashe mutane, ya zama haka kawai za a kashe mutane, ya zama akan kana kiwo ma wai sai a kashe ka a kwashe dabbobi, ya zama haka kawai ma sai a ce wai 'yan bindiga sun je sun yi wai sun tada gari saboda an musu laifi. To tun da ƙasa ta zama haka, ya zama dole a gare mu mu tada ƙaimi ma masu bacci. Akwai waɗanda su ya kamata su yi aikin nan. Wannan maganar da nake yi, akwai waɗanda a ƙasar nan su ya kamata su yi irin wayannan maganganu, kuma wallahi da suna yi ba za mu yi ba. Mu ƙananan malamai ne, ƙananan almajirai ne, ta da baki muke yi. Amma ina manyanmu suke? Ku tuna da abin da mawaƙan kuma suka faɗa. Ana so a taɓa ku ɗiyan Arewa, ana tsoron wa? To sai manyan mutanen suka yi shiru, ana ta bubbuge ku, ana ta kashe ku.
Sannan ku dawo ku duba lokacin corona, abubuwan da muka faɗa a wa'azi. Babba daga ciki, bayan buɗe masallatai, huɗu ba ta biyu da na yi, wacce na cire mask, face mask, na ce me yasa aka damu da corona ta kashe mu? Inda gaske ne, me yasa ba a yi wani abu akan kashe-kashen da ake yi ba.
Idan da gaske ana yin wannan abun, an sa ni in sa takunkumi ne saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe yan uwana ba a yi komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai dan kar mu mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni, an karya mana tattalin arziki don kar mu mutu ne, to don me ake kashe mu ba mu komai ba?
Yau abun mamaki, ɗan arewa ya fito yana zanga-zanga akan cewa ana kashe shi. Kar ka ɗauka cewa bana goyon bayan ku, ku da kuka fito kuna zanga-zanga. Kar ku ɗauka cewa bana goyon bayan ku inda za ku yi ta ta cikin lumana, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da zagin wani ba, ba tare da cin mutuncin wani ba. Amma abin da nake so ku fahimta shine, lokaci ya yi da za mu farka daga baccin daina jiran sai 'yan kudu sun motsa sannan mu motsa. Ko dai mu yi ƙoƙarin haɗuwa mu zama ƙasa ɗaya mu san maganin matsalolinmu, ko kuma 'yan arewa ku tashi ku zama ku ne a gaba in matsala ta faru a ƙasa, ku ne masu fara bayyana cewa a muku maganin wannan matsala, ba ku jira sai wani ya yi magana ba. Wannan ba zai yiwu ba sai lokacin da kuka gane cewa siyasa amfani ce. Bari muku karin maganar ku ta Hausawa, amfanin zunubi romo. Amfanin siyasa shine ta baku abin da kuke buƙata. Babba daga cikin abin da kuke buƙata shine a tsare rayukanku da dukiyarku. Abin da kuke buƙata kenan. Babu abin da wani zai ci riba ta siyasa a duniya da ya wuce ya samu zaman lafiya a gidan shi da unguwar shi da ƙauyen shi da yankin ƙaramar hukumar shi da jihar shi da ɓangaren shi da ƙasar shi baki ɗaya. Da zaran an rasa wannan, siyasa ba ta da amfani. Wannan saƙo ne nake aikawa zuwa ga masu zanga-zanga. Ina ma da a ce ba ta hanyar zanga-zanga kuka nemi wannan abun ba, da na fi son haka. Amma na ɗauki zanga-zangar ku a matsayin larura. Amma kada ku sake bari matsalolinku su zama sai ta hanyar zanga-zanga, musamman kasancewar musulunci ne ya fi yawa a arewacin Najeriya. Musulunci kuma malamai sun yi ta bayani akan bai ɗauki zanga-zanga a matsayin hanya mai ɗorewa ba. Na sani 'yanci ne na demokradiyya, kuma ba wanda ya isa ya hana wani wannan 'yanci. Amma ina kira gare ku, kada ku yadda abin ya rikide ya zama wani abu daban. Kada ku yadda a yi amfani da wannan zanga-zanga a ƙona ƙasar yankinku, a ƙara jefa shi cikin bala'i. Ku sa ido ma duk wanda yake nema ya yi amfani da zanga-zangan nan wajen tayar da hankalin yankinku. Ku sa ido kada zanga-zangan nan ta rikide ta zama wani abu daban. Abin da kuke nema shine tsaro. Ina kira ga shugabannin zanga-zangan nan, suwa Allah su fitar da menene suke buƙata. Wataƙila sun riga sun yi, amma ya zama a tsare kuma ya zama mai yiwuwa. Kusan ka fito kana cewa tsaro kawai kake nema a yankinka, to ya kamata ka gane cewa kusan wannan bai zama abin da za ka cimma cikin sauƙi ba. Amma idan da za ku fito da cewa muna son tsaro a yankinmu, don haka muna so a mana kaza, don mu tabbatar za a samu mana da tsaro.
Domin ba harka ce ta rana ɗaya ba, balle ka ce in ka fito zanga-zanga shikenan an gama. Tsaro abu ne wanda yake zai ɗau lokaci. Za ka yi mamakin ni ne nake faɗan wannan magana, saboda na san me nake faɗa a kai. Abin da ya kamata ku yi shine ku faɗi me kuke nema a yi akan tsaro ɗin tukun kafin a kai ga samar da tsaron kwata-kwata. Dole ya zama akwai abin da ake so. Su waɗancan abin da suka fara cewa sai shugaban ƙasa ya yi addressing ƙasa, kuma ya yi. Suka ce sai an rushe SARS, kuma aka rushe. To ku me kuke so a yi? A samar da tsaro ta yaya? Ban san ina kuka tsaya wajen shirye-shiryenku ba, amma ni dai abin da nake roƙonku, kada ya zama tashin hankali, kada ya zama babu wani abu da kuke so ku cimma ƙwaƙƙwara sai dan 'yan kudu sun yi. A'a, tun da kun fito, to don Allah ku faɗi me kuke buƙata. Kuma ina kira ga 'yan siyasan Arewa, a samu wani babba daga cikin 'yan siyasan Arewa, kamar yadda wani ya fito daga can, kuma a ce wani ya fito cikinku. Sannan ya zama ba taron hayaniya ba, ba ihu da ƙone-ƙone da kaza da kaza ba. Gwamnati da na kai in ba ta shawara, da abin da zan ba ta shawaran ta yi shine jam'iyya mai mulki ta gane cewa ba ta samu daman amincewan 'yan arewacin Najeriya sun fito sun ba da jininsu da dukiyarsu da komai nasu don samar da wannan gwamnati ba, sai don sun gaji da rashin tsaro. Yau a ce a lokacinsu aka fito ana zanga-zangar rashin tsaro, ba ƙaramar asara ba ce, ba ƙaramar haɗuwa ba ce, ba ƙaramar rashin nasara ba ce. Don haka maza-maza su yi duk abin da za su iya yi wajen ganin an kawo ƙarshen duka zanga-zangan nan guda biyu. Hanya ta farko, a duba abin da waɗancan waɗanda suka fara zanga-zangar suke nema, a yi musu abin da zai iya yiwuwa, sannan a ce musu su koma, sauran za a duba. Na san kun fi ni sanin yadda ake gudanar da gwamnati. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba mai iya mulki ba ne, ban san yadda ake mulki ba, amma haƙƙina nake saukewa na ɗan ƙasa. Wajen da aka samu matsala, in yi amfani da irin abin da zan iya amfani da shi na abin da Allah ya hore min, in faɗi ra'ayina, watakila zai taimaka wa wani. Sannan kuma ɓangaren zanga-zanga ta biyu, ko ba su ce ga abin da suke so ba, to ai kowa ya san ana buƙatan garan bawul a masu gudanar da tsaro. Ya kamata don a nuna musu su ma, a nuna wa Arewa ita ma ana ƙaunarta, ita ma an san idan ta ga a biya mata buƙata, to a yi wani garan bawul koya yake ne a hukumar tsaro ta ƙasa, ko a canja wa wasu aiki, ko a canja wasu daga cikin masu gudanar da tsaro, ko a ƙara ɗaukan soji, ko duk abin ku kuka sayin da kuke gudanar da mulki. Ni ban iya ba, kuma ban ma kai in ba ku shawara ba, ba dan an shiga wannan yanayi ba. Kuma sannan ina kira ga duk masu magana da yawun a saurare su a Arewa. Lokaci yayi da za su fito su yi magana akan halin da Arewa take ciki na rashin tsaro, domin kada a kai yanda za a ce ba ku damu da ran ɗan adam ba, ba ku damu da ran 'yan Arewa ba, ba ku da kishin 'yan Arewa. Duk wani mai mutunci a Arewa ya kamata ya fito ya yi Allah wadai da halin da ake ciki na rashin tsaro, kuma ya fito ya ba wa matasan Arewa haƙuri, musamman waɗanda suke yankin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna Borno ko arewa maso gabas gaba ɗaya da Nasarawa, yankin Abuja, duk inda ake kidnapping, a ba wa matasa haƙuri, sannan kuma a musu alkawari za a ɗau mataki. Wannan magana ce ta gaggawa, amma ga wanda yake da tunani, ya damu da ƙasar nan, ya damu da goben ƙasar nan. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, General Muhammadu Buhari ritaya, muna kira gare shi ya daure ya yi tunani akan abin da yake gudana a ƙasar nan, ya yi tunani da lokacin da yake bayani akan yana kishin rashin tsaro, ya yi tunani da lokacin da yake bayani akan yaƙi da suka yi a lokacin haɗa kan Najeriya da abin da aka kashe a wannan lokacin ba tare da an ci bashi ba aka yi maganin bala'in da yake tunkarar ƙasar nan. Yanzu kuma gashi shine da wuƙa da nama, abubuwa sun kai ga 'yan ƙasa suna bore akan rashin tsaro. Ya kamata masu tunani, masu magana su gane. An yi hira da wanda shi ne ya jagoranci kafa rundunar SAS. Kun san abin da ya ce? Ya ce shi kuma ku sani ɗan arewa ne. Ya ce shi yana jin kunya a ce shi ya kafa wannan abu, domin akwai tsari da ya kafa SAS a kai, yau duk an sauka daga wannan turbar. Idan haka ne, don Allah 'yan arewa ku daina magana a kan SAS, don Allah ku yi magana a kan abin da yake gabanku, samar da tsaro. Babu hikima ku zo kuna kare SAS, babu hikima. Tunda dai wasu sun fito sun ce ba sa goyon bayan SAS, kuma sun faɗi dalilai, kuma har shugaban ƙasa ya amince da faɗin da hakan, har ya rushe wannan. To ku daina maganan cewa wai ku SAS tana muku amfani. Don Allah ku yi haƙuri, akan bar halal don kunya. An wuce wannan. Ku dawo ku yi magana akan kuna son SWAT da aka kafa, sabon yanayin da aka kafa, to a bashi an kafa shi, kun karɓa, kuma ya muku amfani. Ku ba da shawarwari akan yadda zai yi muku amfani, sannan ku ba da abin da kuke buƙata akan na samar da tsaro. Ba maganar SAS ba ne a gabanku, maganar tsaron yankinku ne a gabanku. Wannan fahimta ta na faɗa. Na yadda kana iya fahimtar cewa duk shirme na faɗa, ban dace ba, ban sani ba, ban iya ba, daman ni ba ƙwararre ba ne akan tsaro. Amma na yi iya nawa ƙoƙarin da irin gudunmawar da nake iya bayarwa a matsayin shawara. Idan akwai abin da ya kasance ban dace ba, to ka bar mun, nawa ne, tunanina ne. Wani ya fito ya yi wanda ya fi nawa, wanda ya dace, mu gudu tare mu tsira tare. Kuma ya kamata mu dawo mu shiga hayyacinmu, mu nutsu. Yau idan aka ce matsalolinmu sai wani ya hango mana sannan za mu iya hangowa, wannan abu bai mana daɗi ba. Muna fatan nan gaba shugabanninmu na arewa za su yi ƙoƙari su daina jiran sai abu ya faru mu yi reacting. Ya kamata a tashi tsaye a gane meye ciwon mu ma tukun. Wani zai ce, to aini na fi damuwa da Najeriya gaba ɗaya fiye da a samu ɓangaranci. Eh, ba na goyon bayan ɓangaranci duk da daga arewa nake, Bana goyon bayan a tsaya ana ta maganan arewa arewa, na fi goyon bayan a gyara ƙasa gaba ɗaya. Amma idan wani abu ya zama dole a yi magana akan arewa, to a yi shi bisa tsarin da zai zama an ci nasara. Tsarin mu ce mu muna goyon bayan SARS ba shine a gabanmu ba. SARS tana mana amfani ba shine a gabanmu ba. Saboda in tana mana amfani, me yasa ba mu samu tsaro a yankinmu ba? Me yasa ake kidnapping a yankinmu? Ai yankinmu ne matsalar tsaro. Da haka duk inda za a mana adalci a arewa to, ko kuma a Najeriya gaba ɗaya, abin da ya kamata shine dukka abin
da ya shafi tsaro a yi masa gyaran fuska. Wannan ba muna cewa a cire wani ko a kori wani ko a yi faɗa da wani, a'a, muna cewa a saman mana da tsaro. Manyan da suke riƙe da madafan tsaro su sani cewa a yankinsu ake kukan rashin tsaro. Muna ƙoƙari ne mu wa kowa adalci gwargwadon ikonmu. Shi yasa ma yau shirin Bakin Zare kacokan ya tsaya akan wannan. Ba mu yi magana akan komai abin da muka saba ba. Don haka in kuna so ku ƙara fahimtar me muka faɗa, don Allah ku je channel ɗinmu na YouTube, za ku samu wannan shiri wanda aka yi, za mu yi editing ɗin shi, mu sassaka duk inda muka ba da labarin cewa a baya mun taɓa cewa kaza. Za mu sa wannan bidiyon a taƙaice, kuma muna muku alkawari wannan ba zai ɗau lokaci ba. In Allah ya yarda zuwa gobe za mu sanya. Muna fatan Allah ya muku albarka. A yau in dai kana jina, muna so mu ji fahimtar ku akan abubuwan da muka faɗa ɗin nan, kuma ku ba mu shawarwari akan yaya za a yi a kawo ƙarshen waɗannan abubuwa, kada su je su zama matsala ga ƙasarmu. Allah ya albarkaci Najeriya, Allah ya albarkaci masu shugabanci a Najeriya, Allah ya nuna musu hanyar da za su ci nasara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci shugabannin da suke magana a maimakon arewa. Allah ya ba su ikon gano yadda za su ba mu shawarar da za mu ci nasara. Allah ya albarkaci matasan Najeriya, Allah ya haɗa kansu su dinga magana akan damuwar Najeriya gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci matasan arewa su zama su suke jagorancin bayyana wa Najeriya ga matsala kaza a magance ta, ba suna jiran wasu su yi ba. Ina fatan Allah ya muku albarka. Na san watakila yau za mu samu maganganu masu yawa, bari mu ji. Masha Allah, Allah ya ba da lada malam, inji Malam Musa Yola. Ali Muhammad ya ce masha Allah, Allah ya kara wa malam lafiya from Lagos. Mun gode ƙwarai da gaske. Ma'aruf El Zazzau ya ce Allah ya saka da mafificin alkhairinsa, Allah ya ƙara lafiya, ya yawaita mana irin ku a cikin society namu. Mun gode, Malam Ma'aruf. Sai kuma Malam Isa Ibrahim MKK ya ce nice one, thank you for recommending my effort. Isa Ibrahim MKK again ya ce gaskiya ne wallahi wannan maganar, musan wannan lokaci, musamman wannan lokaci kayi maganar a game da matsalar Zamfara. Alhamdulillah, mun gode da Allah ya ba mu ikon yin wannan magana. Sai kuma Saminu Bukuyo sai ce wannan gaskiya ne, Allah ya saka da alheri, amin, mun gode. Sai kuma Abubakar B Sadiq ya ce Allah ya saka da alheri malam. Aminu Jibiya ya ce gaya musu malam, kayi daidai, no going back insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Aminu Jibiya. Aminu Jibiya ya kara da cewa ya Allah ka taimaki malam, amin, na gode. A Sabir ko Jabir Yusuf, ina jin wannan
Bafaranshe ne, ya ce Allah ya ƙara basira, amin, na gode. Sagir Abdulrazak ya tara ya ce gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske. Habib Bimariya Habib ya ce ya malam, na gode Malam Habib, har ya aiko da reaction na nuna yana ƙaunar abin. Sai kuma Jamilu Tijjani Mai Kuɗi ya ce gaskiya ne abin da ka faɗa. Mun gode Malam Jamilu, kuma kamar yadda muka alkawari, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu sanya muku waɗannan bidiyoyin ga wanda bai ga bidiyon ba don ya gani ya san abin da muka faɗa ɗin, kuma mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.